وعافية أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon halartar wannan majalisi na Alƙur'ani, wanda duk wani majalisi da za a yi bayan majalisin Alƙur'ani yake. Kuma wannan taro da aka yi da wannan fuskoki da muka haɗu da su, da su shehi da muka haɗu da su, da su ma muna farin ciki sosai don zuwa su wannan wuri. Wallahi ya ƙara mu farin ciki. Kuma shi Malam Ahmad, Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ja kwana, Allah ya ƙara wa mai gida lafiya. Wannan tarbiyya da ya samu, wallahi abin alfahari ne, kowa yana so ya gana shi ya zama haka.
Gaskiya ne.
Kamar yadda shehi ya yi bayani, mu daina duba shekarunsa, wallahi ba yaro ba ne. Yaro ne a shekaru, amma a fagen ilimi ba yaro ba ne. Za ka tara jama'a da yawa, da wanda suka girme shi da wanda suka haife shi, dole za su duba irin wannan baiwa da Allah ya ba. Kuma bara lokacin da za a rufe karatu, na yi wata magana, na ja hankalinmu da yayyenmu da ƙannenmu da iyaye. Neman ilimi ba a girma da shi. Idan ka ce za ka yi girman kai, za ka koma ga Allah, ka yi ibadu da dama a duniya, kuma Allah ya barka da abinka.
Gaskiya.
Ba a bauta ma Allah da jahilci.
Gaskiya.
So da dama za ka ga idan matashi Allah ya mai irin wannan baiwan, ya tashi yana faɗakarwa, abinda mutane suke dubawa wai waye shi, yaushe aka haife, kuma ɗan waye. To idan muna duba irin wannan, babu ranar da za mu girmama ilimi, ba ranar da za mu martaba waɗanda Allah ya ba girma. Idan ka ce za ka yi hasada da baiwan da Allah ya yi ma wani, ka wahalar da kanka. Wallahi ba da shi kake ba, da ubangijin da ya bai. Shi bawa baya yi ma kanshi abu, Allah shi yake yi ma bawa abu, kuma Allah yana baiwarsa ne ga wanda ya so. To ya za ka yi Allah yi wa mutum baiwa ka ce kai kana ja da wannan baiwa da Allah ya mai? Ai ba da shi kake ba. Na jawo hankalinmu, na ce ƙalubale ne gare mu. Malam Ahmad muna ganin shi mun girme shi, amma gashi yana da wata baiwan da ya tara iyaye da kakanni, kuma duka mun ba shi aron kunnuwanmu yana karantar da mu. To wani mataki muka ɗauka daga bara zuwa wannan lokacin? Abin ci baya ne, abin naƙasu ne a ce duk ranar da wani ci gaba ya zo, domin alama ta nuna wata rana wallahi za ku nemi Malam Ahmad a nan ya zo ya muku karatu ku rasa. To wani mataki muka ɗauka na replacing ɗin idan Malam Ahmad ba shi ko wani uzuri, wani zai hau kujerar nan? Mun tafi makaranta tun daga baran zuwa wannan lokaci, mun hana idan mu bacci, muna bin irin su shehi dare da rana, safe da yamma, suna karantar da mu, kuma su shayar da mu irin wannan madadi. Wallahi ƙalubale ne akan mu. Tarbiyyar da malamanmu suka ba mu, mu duba gidan malamanmu, shukran wala fakran. Idan malami a alif ɗariƙa ya bar duniya, za ka samu gidan shi bai mutu ba. Za ka samu ba ma ɗa ba, ‘ya'ya za su hau kujerarsa. Saboda wa aka nufa da abin? Allah aka nufa. Kuma duk abin da aka nufi Allah, wallahi sai an samu inaya. To saboda haka ba wai zan tsawaita ba ne, saboda gashi wannan ma'aurin kuma ga dare ya ja. Muna fatan alkhairi. Wannan majalisi kada Allah ya yanke mana shi daga nan har tashin kiyama. Allah ya karo mana irin su Malam Ahmad shi. Kuma muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan ijtihadi da kuke na karantar da mu, wallahi muna alfahari da wannan abu. Duk al'ummar da ta rasa irin wannan abu, wallahi ta yi asara. Allah ya kara lafiya shi, Allah ya ja kwana. Kuma Allah ya kara lafiya, Allah ya ja kwana. Iyayenmu da ke wurin nan, Allah ya saka muku da alkhairi. Domin akwai sa ƙarfin gwiwa ka zo ka ga waɗanda sun yi jikoki da kai, amma ka zauna kana karatu, suna samu kuma suna sauraron ka. Wallahi akasin mu, abin da suka fi mu kenan. Za ka ga sun samu matashi, Allah ya ba shi ilimi, wallahi tattala shi ake. Wasu kan ɗau nauyin shi ma ya bar ƙasar. Amma sai ka ga wai mu malaman da ya kamata su dafa ma su ne suke ma gani gani, suna ganin wannan yaron fan ya taso ba ne dan ne. To addini kake so ya ci gaba ko kai suna? Wallahi wannan abin ya kamata shehi gaskiya a majalisai a riƙa jawo hankalin Manyan malamai wallahi su rage irin wannan abu. Yaro idan ya taso ana ƙara mai ƙwarin gwiwa ne, ba wai ana so ba ne a riƙa danne shi. A to idan ba a haka, ranar da ba su suwaye za su?
To gaskiya ne wannan.
Ba wanda za su, kuma an samu naƙasu. To muna fatan Allah ya gyara mana zukatan. Allah kuma wannan wata da muke fuskanta, alkhairin da ya taro Allah ya sada mu da shi. Bayan da Allah yake yantawa a wannan wata, Allah ya sa muna da shi. Irin wannan zama da ake yi, duk inda ake zama irin wannan, muna roƙon Allah, Allah ya riƙa kai mu wuraren. Allah ya riƙa kai bayin Allah suna sauraron Alƙur'ani. Sannan kuma ɗan tsokacin da zan yi kaɗan, a yi haƙuri saboda yanayin lokaci. Wallahi akwai ƙalubale a kan mu iyayenmu. Ana samun 'ya'ya 'yan mata da maza waɗanda ba su azumi. Mutum baya tashi manna wa kanshi wani ciwo na ƙarya sai watan Ramadana ya zo. Kaji mutum yana cewa yana da ulcer ya mai chronic, ba zai iya azumi ba. To abin da nake jawo hankalinmu, mutum fa ba shi yake kanshi hukunci ba. Shi addini addini ne wayayye mai tsari. Dole akwai mataki na likita da zaka bi, shi zai baka daman cewa ciwonka ba zai iya barin ka kai azumi ba, saboda ba za ka iya awa kaza ba ka ci abinci ba. Ba wai ke za ka yanke ma kanka hukunci ba. Kada mu zo muna zuwa muna shan azumi ba akan ka'ida ba, kuma wannan kafaran fa ta zame maka wajibi. To dan Allah iyaye su riƙa sa ido akan ƴaƴa. Ko ka ga mutum kana da ƴaƴa amma su shiga ɗaki suna shaye-shaye, amma kai kuma ka kasa magana, wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Kai ka haifi ɗa, ba shi ya haife ka ba. Kuma babu uzuri ka ce wai ka koma ga Allah, ɗana wai ya fi ƙarfi na. A'a, ka yi bakin yinka, abinda ka gaza ka bar ma Allah. To dan Allah iyaye mu sa ido, mu riƙa matsawa ƴaƴanmu suna ibada, suna yin sallah, suna azumi, domin kar mu sake ba ƴaƴanmu su zama irin ƴaƴan da Annabi ba zai yi alfahari da su ba. Wannan ba ƙaramin matsala ba ne. Allah ya ba mu ikon gyara. Allah ka cikin iyayenmu, Allah ka cikin malamanmu, Allah ka saka wa iyayenmu da malamanmu da alkhairi. Allah muna roƙonka, Allah ka kawo mana zaman lafiya. Allah wa'annan fitintunu da ke damun mu a wannan ƙasa, Allah ka yi mana maganin su da albarkar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dukkan mu nan kowanne mu yana da buƙata. Allah ka san bukatun kowa, Allah ka biya mishi. Allah ka biya bukatun mu. Allah ya kai su shehi gida lafiya. Allah ya kara Malam Ahmad lafiya. Allah ya kawo mishi kariya daga gare shi. Allah ya kara basira, Allah ya kara ilimi, Allah kuma ya ji kan mai gida. Wallahi irin wayannan 'ya'ya su ne in mutum ya koma ga Allah zai ta alfahari. To Allah ya sa mu zama haka, Allah ya sa 'ya'yan mu su zama haka. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.